أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم masu albarka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 18 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana lokaci don gabatar da wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na mai albarka. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai, mu fahimce su daidai, kuma ya ba mu ikon aikata su. Idan za mu tuna, jiya mun tike ƙarshen aya ta 60 da daidai. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 62 kenan ko? Na'am, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Na'am. Wannan ayoyin guda biyu cikon ayoyi da muka karanta jiya ne, ɗan lokaci bai bamu ba. Amma wannan ayoyin suna ɗaya daga cikin bayanuka da suka gabata a jiya. Cewa abin da muka karanta, sai Allah ta'ala a nan wannan aya sai ce inna hadha, lalle wannan abin da aka karanta, abin da ya shafi wannan ayoyin da aka fafata tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Kiristoci. Domin idan muka fahimci wannan surar, galibi abin da take karantarwa kenan, abin da ya shafi wato wa'annan Kiristocin, musamman ma wanda suka zo daga garin Najran, wanda muka yi bayanin su, su 60 suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da jidali, jayayya game da abin da ya shafi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ya kawo amsoshi, ya kwankwatse su, aka yi gaba. To shi ne a nan sai Allah ta'ala ce inna hadha lahuwal qasasul haqq. Lalle wannan shine kissoshi na gaskiya. Amma duk wata kissa wanda ta shafi al'ummar baya, idan ba Alƙur'ani ta zo ba, to ba alhaqqu ba ne ba, ba zai taɓa zama gaskiya ba. Shi yasa ko a musulunci duk tarihin da kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wato ba wai an kiyaye shi ba ne yadda aka kiyaye daga tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu, ba haka ba ne ba. Abin ka lura, ko da waƙoƙin Larabawa wanda ake kawowa, babu date, babu komai, hasashe ne ake yi. Akwai waƙoƙin, amma kuma yawanci ba a san lokacin da aka yi su ba, sai a ce dai kafin zuwan musulunci. To amma shi Alƙur'ani idan ya baka labari na ranar da aka halicci duniya, to wannan labarin shine gaske, babu shakka, babu kokonto a cikinsa. To shi yasa Allah ta'ala tabbatar mana yake ta inna hadha lahuwal qasasul haqq.
Lalle wannan shine wato kissoshi na gaskiya, wanda ba su ba sai a hankali. Za a karɓa amma me? Illa an tughmidu fihi. Za a karɓa amma ana rintsa ido. Sai Allah ta'ala ce wa ma min ilahin illa Allah, babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan nan ma an ƙara rusa mai magana cewa Annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne ko kuma hukun Allah ne. Wannan an rusa ta gaba ɗaya. Wa ma min ilahin illa Allah kenan. Wa inna Allah lahuwal azizul Hakim. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine aziz, shine mabuwayi kan komai, alhakim kuma gwanin hikima. Wato Allah ta'ala ya kissanta kissoshi akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma ya tabbatar masa da su. Ko da Allah ta'ala bai ce inna hadha lahuwal qasasul haqq, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da mu mun yarda 100%. To amma Allah subhanahu wata'ala yana kawo tauhidi cikin zancensa domin kowa ya gamsu ya yarda. Duk da haka ɗin wasu ba za su yarda ba, amma musulmai kai tsaye sun ji irin wannan magana sun san lalle gaskiya ce. Allah ce fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Idan kuma kuka juya baya, ko kiristoci ko Yahudawa, idan kuka juya baya, to ku sani fa inna Allah, lalle Allah subhanahu wata'ala alimun bil mufsidin, lalle masani ne akan mabarnata. Anan Allah subhanahu wata'ala sai ya kira su da mabarnata a ƙarshen aya, cewa idan ba su tuba ba, idan ba su dawo sun bi addinin musulunci ba, to lalle su din a yanzu mabarnata ne. Amma idan suka dawo suka bi addini na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi kenan sun fita daga cikin me mabarnata. Na sai Allah ya ce
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Na wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi wanda suke tallata addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan ayar domin ya kirawo Kiristoci da Yahudawa, ya kira su zuwa ga addinin Allah subhanahu wata'ala. Yasa Allah ta'ala ce masa kul, ka gaya musu, ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi. Idan aka ce ahlal kitabi ana nufin Yahudawa da Nasara, dukansu gaba ɗaya ake kira. Duk inda aka ce ahlal kitab, su biyun da su ake nufi. Amma idan ana so a ware sai a kira Nasara ko Yahudu. Amma idan aka ce ahlul kitab, to shikenan an game su. Allah ta'ala ce ta'alau, ku zo, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo zuwa ga wata kalma guda ɗaya wanda za ta daidaita tsakaninmu da ku, wato za ta maida mu dukan mu zanto abu guda ɗaya. Kalmar nan kuma ita ce la ilaha illallah, ita ce kawai. Domin ko kuna cewa Isa Allah, Isa dan Allah, Yahuda kuma kuna cewa Uzair dan Allah, kuna cewa Maryam ma Allah ce. To ku zo, akwai kalma guda ɗaya wanda kowa zai ci ubangijinsa shine Allah tilo guda ɗaya, shine sawa'in bainana wa bainakum, wanda za ta daidaita tsakaninmu da tsakaninku. Wace kalma ce? Allah na'budu illallah. Kaga wannan Allah na'budu illallah daidai take da la ilaha illallah.
Ka kalle ta ga duk abu ɗaya ne. Allah na abu da ba za mu bauta wa kowa ba illallah, sai Allah. La ilaha illallah, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Kaga abu ɗaya ne. Eh, wannan Allah na abu da illallah shine kalima. Wala nushrika bihi shay'an, wannan kuma ƙarin bayani ne. Kuma ku sani ba za mu haɗa shi da kowa ba, ba za mu matso da Annabi Isa wurin allantaka ba, ko da na Maryam a matso da ita wurin allantaka, duk darajarsu ba za a matso da su wurin mai allantaka ba, su isa ba, ba su kai wurin ba. Eh, ka san akwai abin da mutum bai isa ba, gashi da daraja, kowa yana ganin daraja, amma kuma akwai wata gaba ya ce bai isa ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mi'raj, bayan ya Isra'i, Isra'i shine tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis, nan shine Isra'i. Mi'raj kuma, al-mi'raj abin da za a yi daga sama a yi daga ƙasa a yi sama shine mi'raj, hawa. Da ya mi'raj, Jibril yana masa jagoranci, da suka je Sidratul Muntaha, sai Jibril ya ce bakinsa nan bai iya wucewa. Kaga duk darajar Jibrilu bai isa ya wuce wannan wurin ba. Eh, bai isa ba. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka bashi dama sannan ya wuce. To komai akwai gejinsa. To Annabi Isa duk darajarsa ba za a ce masa Allah ba. Haka nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya fi su ma daraja gaba ɗaya ba za a ce masa Allah ba. Duk da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ta'ala ya jarrabi al'ummarsa shine ba wai an maida shi Allah ba, amma ana dai so a maida shi cewa ya san gaibu. Haka suke cewa Allah annabi ya san gaibu, kuma annabin da kansa bai ce shi bai san gaibu ba. Shi da kansa ya ce ni ban san gaibu ba. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksartu min al-khairi wa ma massani as-su. Shi da kansa ya faɗa shi bai san gaibu ba. To amma su kuma wasu ma sun juya wannan ayar, suka ce ai tunda annabi ya yawaita alkhairi a duniya ya san gaibu kenan ai. Saboda in ka kalli doron ayar, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksartu min al-khair, da na san, bi ma'ana abin da suke nufi a nan, na san gaibu shi yasa nake yawaita alkhairi. Amma kuma duk tafsirin da ka duba, abin da ake nufi da alkhairi shine samun kuɗi. Annabi ce da na san gaibu ai da na yi abin da zan samu kuɗi masu yawa. Amma masaniya su kuma cuta ma ba za ta same ni ba, wani abu na abin ba daɗi ba zai shafe ni ba. To kaga an ba shi wani ɓangare na Allah subhanahu wataala, alhali kuma a gefe ɗaya Allah ta'ala yana cewa wato babu wanda ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Eh, ka faɗa musu babu wani a sama ko ƙasa wanda ya san gaibu sai fa Allah shi kaɗai. Kuma wannan ayoyin dukansu ana karanta su, ana karanta su, amma kuma sai a ce Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, wanda matar shi ta tabbatar ta ce bai sani ba. Haka nan ganin Allah aka yi ta yi. An samu wani sahabi wato ya yi kuskuren faɗa, ya ce annabi ya ga Allah. Amma annabi dai Mi'raj ya dawo, ba gidan sahabin nan ya je ya sauka ba, gidan matansa ya sauka. Dawo gidan matansa, Nana Aisha ta ce ya gaya masa shi bai ga Allah ba. Shi kuma wancan sahabin ya ce ya ga Allah. To amma da aka duba tsakanin hadisan nan guda biyu, aka lalle na Nana Aisha ya fi ƙarfi, shi yasa sai aka riƙe shi. Amma wanda kuma yake so juyar da magana sai ɗauko wancan hadisi, wanda dole babu yadda za a yi a ce matarsa Wani wanda baya tare da shi sai ya je masallaci. Wani mala Allah masallacin ma shi yana masallacin unguwarsu. Kaga ba ɗaya ba ne ba, wanda da'iman ne wannan daga cikin ɗakin ta sai cikin masallacin taku nawa ne? Kaga magana ta ita ce gaskiya. Da haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba abin da ya haɗa shi da allantaka. Eh, ya sa ma Allah ta'ala tabbatar yake cewa a ranar tashin kiyama Allah ta'ala zai kira Annabi Isa. Ce ya kai Annabi Isa, ya aka mutane suka bauta maka? A ranar tashin kiyama Annabi Isa ya ce yana jin tsoron wannan yini, duk da yana da amsa ba. Kuma tambayar da za a masa, Allah ma ya san yana da amsa, kuma Allah ya san ba laifinsa ba ne ba, kuma Allah ya san bai da laifi, amma fa sai ya tambaye shi. Sai ya tambaye shi. Saboda me? Haɗarin me? Haɗarin ka ce wa kanka wai kai Allah ne, ko kuma a ce maka Allah ne kai, kuma ka yarda. To ka sani wanda yake da daraja sosai ba, aka ce masa Allah ya kiya, kuma bai yarda ba, kuma yana da hujjoji masu ƙarfi, shi ma karan kansa Allah ce sai fa ya tambaye shi, duk da ba laifi ba yi. To me kake tunani dan Allah? Sai fa an tambayi Annabi Isa akan wannan. To wanda fa ya ce shi Allah ne ba, ya za a yi da shi kenan? Ai ba ma an akwai abin da ya wuce tambaya sai an masa kenan. Da haka Annabi Isa ba Allah ba ne ba. Wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban. Kuma kada sashen mai riƙe sashi a matsayin rabbu, arbaban jam'i ne na rabbu, kada su riƙe su alloli. Ma'ana kada muridai su riƙe shehunansu a matsayin alloli, su ce ba suna yi, suna taimakawa, har in za a faɗi a kira su, ko kuma in za a wani abu a ce shehu ne yake. Da ta yi magana kusa da ai shehu ne, ce wani kayi kaza, ai shehu ne. Duk abin da aka ce za a ce shehu ne, shehu ne. Alhali fa wannan shehun fa da ciwo ya kama shi fa, ƙasar arna miyagu ƙazamai Faransa aka kai shi asibiti. A can fa ya mutu ba, a asibitin arna ba, a asibitin arna fa ya mutu ba. Kuma shi ne ake ce Allah ne, kuma shi ne ake ce a yanzu komai shi yake yi. Hawa wala. Kaga abun akwai wauta a cikinsa. Kuma wanda in ka ga dama yanzu yanzu kai gogulin ka ce a kawo maka shehu yana magana, za a kawo maka. Za ga inda yake abubuwa da yawa, har ma inda yake gaisa da mata arna ma akwai shi. In cikin Turawa har matansu yana gaisa da su. Bidiyon ba suna nan ba na kallon su. Kuma kafi ne. Kuma inda shi ma zai zauna cikin mutane ana irin wannan zikirin da suke yi. Mutum ne, amma saboda zamani ya yi tsawo sai ake gani wanda ba su rayu da shi ba suke ganin wani shi wani ne. Alhaji in ka je garinsu shi ba wani ba ne ba, daga nesa ne aka ɗauke shi wani. Amma idan da za ka je Kaulaha a yanzu haka, sai dai baƙi da suka je Kaulaha su ne suke girmama shi, amma 'yan garin Kaulaha ba ruwansu da shi. Kamar yadda ka san malami a unguwar, malami a unguwar wata jihar, mutanen wata jihar Allah Allah suke su gan shi ko su zo su gaisa da shi. Amma kai da kake tare da shi kullum ba, gani kake ba komai ba ne ba. Za ka su ba suke gani. Sannan kuma idan zamani ya tsawo, To shikenan za a yi ta farzanta ana ta kambamawa. Ba wani abu ne ba. Tare suka rayu da Sheikh Mahmud Gumi, tare suka rayu ba. Lokacin da aka kafa Rabitatul Alam, ƙungiyar nan ta musulunci ta duniya, duk fa tare suke zuwa. A Rabitatul Alam a lokacin sun yarda da Inya saboda yana da ilimi. Sun yarda da shi, yana magana sosai. Sai da Sheikh Mahmud Gumi ya tona masa asiri. Ce wannan mutum ba ahli sunna ba ne. Dan kada yana kawo muku shubuhohi. Shubuhohin da yake kawo shi ba ahli sunna ba ne. Ga aqidarsa, ga aqidarsa, ga aqidarsa. To ba kai tsaye suka fito da abun fili ba, sai da suka bi diddigi, suka bi diddigi, suka gano, suka ce tabbas haka ne lalle. Aka koma aƙidunsa da littattafan da ya rubuta, aka tabbatar lalle ga aƙidunsa. Daga nan sai suka cire shi daga Rabitatul Alam. Farko sun masa wa'azi ya daina wannan abu. Ya kiya. A wani ƙaulin sai ya fice kawai daga majalisar, ya ce shi ya daina zuwa saboda an matsa masa lamba cewa ya janye wannan kalmomin da rubuce-rubuce da ya yi. A wani ƙaunin ba ana ce akwai wani hotonsa in kaga ya zare ido ya kalli gefe, wa a wurin ne wannan hoton. Sai aka ɗauke shi a wannan wurin, saboda a wancan lokaci a can suna da kyamarori. Amma yanzu sai ga mutane sun ɗauke shi, shi Allah ne, shi komai Allah, wai shi komai ma yana yi. Alhali ga rayuwarsa kana gani, ga inda ga ya yi rashin lafiya, an kai shi asibiti, an yi wane ne, an yi wane ne, ya shiga mota, ya shiga jirgi, ya auri 'ya'yan, duk inda ya je ya zauna sai ka ji an ce wannan 'yar Inyas ce. Idan ka taɓa ji an je wani gari an ce wannan shine ɗan Allah? Babu. A mutane kawai an shiga ɗimuwa malam. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban, kada sashi ya riƙi sashi a matsayin mai Allah abun bauta, shine arbaban min dunillahi, dai ba Allah ba ne ba. Kowa ya riƙi Allah ya zanto shine rabbu ɗinsa, abun bautarsa. Fa in tawallau, idan suka juya baya, idan kuka juya baya, to ku musulmai, wato idan suka juya baya ku musulmai, fa qulu shahadu, ku gaya musu, ku ce musu bi annana muslimun, lalle mu musulmai ne, mu kan mun miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ne Ubangijinmu, babu wani abin da za a bauta masa sai shi kaɗai, bai da ɗa, bai da ƴa, bai da wato aboki, bai da abokiya mata kenan, bai da kowa. Ya sa ma wato da suka nemi annabi ya faɗa musu siffofin Allah, nan take Allah ta'ala sai ya turo suratul Ikhlas, ya ce ka gaya musu ga siffofin Allah. Qul, ka gaya musu, huwallahu ahad, shine tilo guda ɗaya. Allah shine tilo guda ɗaya. Allahu samad, wanda kowace halitta take neman buƙata zuwa gare shi, shi kuma baya nema a wurin kowa, ba nema a wurin kowa. Huwa yujar wala yujaru alayhi, shi ke kiyayewa, shi ke karewa, shi ba a kare shi, shi ke ba da taimako, shi ba a taimaka masa, shi yake agaza wa kowa, ba wanda ya sai agaza masa, subhanahu wa ta'ala. Ku ce ko musulmai ne, ba ku haɗa kowa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarshen wannan ayar akwai bayani. Malaka ce hadha al-khitab ya ummu ahlul kitab, wannan zancen ya game duk ahlul kitab gaba ɗayan su, min al-yahud wa nasara. Wa man jara majarahum, da wanda ya biyo irin tafarkin su kenan, irin kiristoci da muke tare da su a yanzu ko Tunda sun biyo tafarkinsu, kamar mu ma yadda muka bi tafarkin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda su tafarkin nasu gurɓatacce ne, amma tare da haka suna ganin su gaskiya ne. Ka gaya musu, ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin, wal kalima tatluqu ala al jumlati al mufida kama qalaha huna, thumma wasafaha bi qawlihi sawa'in bainana wa bainakum. To kalma dai an sani ita ce Allah na'budu illa Allah, sannan kuma aka yi tafsirin ta sawa'in bainana wa bainakum, ay adalun wa nisf, nastawi nahnu wa antum fiha, sai mu zanto daidai da mu da ku. Thumma fassaraha bi qawlihi alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a, la wasanan wala sanaman, ba wanda zai bautawa gunki, wala saliban wala tagutan. Saliban shine gicce da suke bauta, suke cewa Jesus ne suke bautawa. Wala tagutan, balle kuma tagut. Tagut kuma shine wato duk wanda ya yadda aka ce shi Allah ne kuma har ana bauta masa kuma ya yadda, shine tagut. Wala naran, ko masu bauta wuta, wala shay'an, ko masu bauta wasu abubuwa daban. Bal nufarridu al-ibadati lillah wahdahu la sharika la. Bari dai za mu kadaita ibada zuwa ga Allah. Wa hazihi da'watu jami'ir rusul, wannan ita ce wato kira na dukkanin manzanni. Allah ta'ala na cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ai ba mu taɓa aiko wani manzo ba min qablika, gabanin ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, min rasulin, wani manzo guda ɗaya, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa gare shi. Me muka wahayi? Shine annahu, yadda al'amari yake, annahu, yadda al'amari yake. Wannan shine damiru sha'ani kenan. Annahu damiru sha'ani ne. La ilaha illa ana, babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya illa ana, sai ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka Allah ce fa'budu, bauta mu. Allah ta'ala yana cewa a wani wurin, wa laqad ba'athna min kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wa laqad, haqiqa tabbas, ba'athna, mun aika, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma, rasulan, manzo. Manzon me zai ce in ya je? Allah ya ce an ibudullah, an ibudullah, ku bauta ma Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci dagutu, duk abin da ba Allah ba kenan. Sannan kuma sai ya faɗa wannan ayar, wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Qala Ibnu Jurayj, ya'ani yuti'u ba'duna ba'dan min fi ma'siyatillah. Shi Ibnu Jurayj abin da ya fahimta a nan, wato kada ɗayan mu yi wa ɗaya biyayya a wurin sabon Allah. Kaji manya, shi abin da ya fahimta kenan. Kamar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu biyayya sam ga abun halitta wurin sabon Allah subhanahu wa ta'ala, duk girman sa kuwa. To abin da Ibn Jurayj ya kawo kenan. Wa qala Ikrima, ya'ani abin da ake nufi yasjudu ba'duna li ba'din, kada ɗayan mu ya wa wani sujada, kamar yadda ake wa sarakuna sujuda, ake wa wasu manya-manyan malaman ɗariƙa sujuda, to kada a yadda a yi wannan. Abinda Allah ta'ala yake nufi kenan. Fa in tawallaw fa qulu shahadu bi anna muslimun, ay fa in tawallaw an hadha an-nisf wa hadha ad-da'wa, idan suka ki suka juya baya game da wannan kira, fa ashhadu, shaida musu, antum, lalle ku, ala istimrarikum ala al-islam, ku kan za ku doge akan musulunci, allazi shara'ahu Allahu lakum, wanda Allah ta'ala shar'anta muku.
Wa qad zakara fi sharh al-Bukhari, hakika an ambata cikin sharhin Bukhari, inda riwayatihi min tariq az-Zuhri an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud an Ibn Abbas radiyallahu an an Abi Sufyan fi qissatihi hina dakhala ala Qaisar, wato game da kissarsa lokacin da ya shiga wurin sarki Kaisar. Fasa'alahum an nasabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye su game da nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa an sifatihi wa na'atihi, ya tambaye su game da siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma yad'u ilai, kuma menene ke kira zuwa gare shi, sarki Kaisar kenan. Fa akhbarahu bi jami'i zalika alal jaliya, suka bashi labari. Ma anna Aba Sufyan kana idza zaka, kuma lokacin akwai Abu Sufyan tare da su, tare da haka a wannan lokacin shi Abu Sufyan bai musulunta ba, mushrikan, mushriki ne, lam yaslim ba'd, bai musulunta ba wannan lokacin. Wa kana zalika ba'da sulhul Hudaybiyya, kuma wannan abun ya faru bayan sulhu na Hudaybiyya, wa qabla al-fath, kafin ay fatahu Makka, kama huwa musarraf bihi fi al-hadith, kamar da ke a cikin hadisin. Wa annahu lamma qala hal yaghdur, sarki Kaisar ya sake tambaye sai ce, shin annabin naku yana yaudara? Qala fa qultu, sai ce la, baya yi. Wa nahnu minhu fi muddatin la nadari ma huwa sani'un fina. Nan ne kaɗai ke so ya fara. Mu muna tare da shi tsawon lokaci, amma sai dai ba mu sani ba ko bayan mun taho. Kaji ba. Alhali sun faɗi duk siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana zo ya ɗan karkace daga ƙarshe, amma shi ma ba kafaffe ba ne ba. Amma dai duk rayuwar da suka yi dai shi ba ya taɓa yaudara ba. Eh, qala, sai ce walam yumakkinni kalimatan uzidu fiha shay'an siwa hadha. Yake cewa banda ikon ƙara wata magana an ba wannan ba. Na qala, sai ce thumma ji'a bi kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qara'ahu fa idza fihi. Sai aka zo da wasiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka karanta ta, ana buɗewa sai gashi a cikinta cewa Annabi ya sa an rubuta cewa Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin Rasulullah ila Hiraql azimur Rum, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'du, fa aslam taslim wa aslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallaita fa inna alayka ithmu al-arisiyyin. Wannan ita ce leta da aka rubuta wa Hirakal, wato sarkin Romawa, ƙasar Rome kenan. Abinda aka rubuta a letar, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ka'idar wasiƙar annabawa kenan. Ba wai irin wasiƙar ku ba da kuke ta rubuta, an ba kai wannan, kai address anan, kai kaza anan, kai headline anan, kai kaza, kai tsari, menene, kai kaza. In ba kai haka ba ku iya leta ba. Duk gaba ɗaya ba ku iya leta ba. Leta ita ce ka fara ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya zo a cikin Alƙur'ani, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Bam, an gama wasiƙa. Saura ne dama ka san manya ba sa son surutu. In za ka rubuta babbar wasiƙa, kada ka yadda ya wuce mai sadara biyu, kar ka yadda. Kuma shi ma in zai rubuto maka haka zai rubuto maka, sai dai in wani abu ne ko wata nasiha za a yi ko wani munasaba. Amma dai ire-iren wannan wasiƙu ba a son su tsawo. Amma ku zo ku kafa mutane sharuɗa, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sannan ya zanto leta karɓaɓɓiya. To gashi da letar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa ilimi, ga ta nan. Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqal.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Hirakal azimur Rum, gani sarkin Rum, salamun ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shiriya ta addinin musulunci. Fa aslim taslam, ka miƙa wuya ka kuɓuta. Wa aslam wa aslim kai yutika Allahu ajraka marratayn, ka miƙa wuya ka musulunta, za a baka ladanka sau biyu, za a baka ladanka na kiristanci sannan a baka ladanka na musulunci. Ahlul kitabi su suke da wannan tagomashin fa. Ahlul kitabi, Kirista ya zo ya musulunta, in dai kiristancin yake, in ya zo ya musulunta za a ba shi ladan baya sannan ko a ba shi ladan musulunci. Amma kiristancin da kirki ba, ba wannan irin wannan na yan Najeriya, wannan na kaɗe-kaɗe da raye-raye da wane ne da bushe-bushe da rungume-rungumen mata da kallon tsiraici da shegantaka da addu'ar harshe. Kaji fa matsiyata bala ko da wani addu'ar harshe, ko da harshe da harshe. Wani shegen fasto ne a Lagos ya kirkiro da wannan addu'ar kwanan nan na gan shi. Allah ba da wani matsiyacin fasto, amma da aka sa shi a gaba ba har da su kiristocin, yanzu ya tuba, ya ce ƙarya yake, amma da ya ce wahayi aka masa, amma yanzu ya tuba. Annabi ya ce masa za a ba shi lada guda biyu, amma sai annabi ya sa aka rubuta fa in tawallaita, amma fa in ka juya baya ka ki koma addinin musulmi, fa inna alayka ismu al-arisiyyin, laifin mabiyanka gaba ɗaya arisiyin, wani kiristoci, yana kanka. To me kawo wannan? Yasa aka ce idan bai musulunta ba laifin wancan take yana kansa? Me dalili? Ba zai gaya man dalili? Yawwa, saboda shi shugaba ne. Idan ya musulunta duka zai ja su. Idan kuma yake musulunta fa duk suna nan. To kaga yanzu ya ɗauki nauyinsu. Sai annabi ya gaya masa haka. Sai ce sai karantawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rubuta wannan ayar: ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Wannan abin da ke rubuce a cikin wasiƙar Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. وقد ذكر محمد بن إسحاق وغير واحد أن صدر سورة آل عمران إلى بضع وثمانين آية منها نزلت في وقت نجران. Yake cewa wannan surar galibinta ko kaso 9 cikin wannan surar wato ta sauka ne akan wato wafd, tawagan nan wanda muka yi bayani ta jiya kenan, su 60 ɗin nan, galibin surar nan ta sauka akan su ne, wafdu Najran kenan. Wa qala Zuhri hum awwalu man bazala al-jizya, wala khilafa anna ayat al-jizya nazalat ba'da al-fath. Amma kuma tare da haka aka ce ayar jizya kuma ta sauka bayan fatahu Makka. Shi kuma wannan al'amari ya faru ne lokacin sulhul Hudaybiyya, shi kuma sulhul Hudaybiyya ya faru kafin fatahu Makka. Wallahu ta'ala alam. Wa alaikum assalam.
Yana da tambaya.
Na'am, bismillah.
Kan maganar sujada, kamar da ake magana ana cewa ana wa sarakuna ko manyan malamai. To akwai wani abu da al'adar malam Bahaushe.
Na'am.
Matan mu na Hausawa, za a ga mace ta kawo mijinta abinci yana zaune, za a ga ta durƙusa haka. Ta ajiye abinci. To shi wannan yayin tunda ai su ba akasari waɗanda suke wa shehunan su ko sarakuna iyaka haka ne suke salamu alaikum su gaida mutum. To wannan ya
A ba wannan ba haka suke ba, sujada suke.
Sa goshi a ƙasa?
Kai ba ka gani?
A ni ban taɓa gani ba.
A to bari mu tambaya. Akwai wanda ya taba gani yadda fada suke sujada a gaban sarki?
Na gani ma.
Ka gani? Kai ma ka gani? Mutum biyu? Yawa, ga mutum biyu ta uku, huɗu, ga wanda ma ya gani to.
Sujada suke gaba ɗaya. Sheikh Dahiru Bauchi shekarun baya an masa sujada har ƙasa.
Lokacin da ya
Ka ji labarin?
Labari a gaba ce a cikin dubu ko dubu da
Ya, na ga bidiyon, na ga bidiyon sosai.
Na ji labarin.
A ni ba labarin, na ga bidiyon. Ana yin sujada, sujada ne zahiri. Ka je ƙasar Yarbawa, me suke yi? Sujada suke. Duka sujada suke wannan.
Shi ne sa saboda kaga sai za ka mata suna
Eh, sujada suke, sujada bi ma'anar abin nan, sujada kamila haka suke yin ta. To amma sannan kuma bari mu dawo nan. Ita al'ada wani lokacin, al'ada ta Bahaushe, shi girmama Bahaushe idan ya samu babba da shi a ƙasa, to shi ma zai je ƙasa. Wasu malamai suka ce wannan babu laifi, babu laifi. Babba yana ƙasa sai ka je kai, yana da kyau kai ma sai ka zauna ƙasa. Wani abu za ka bashi sai ka bashi, wani abu za ka karɓa sai ka karɓa, in gaishe shi za ka sai ka gaishe shi. Amma yana zaune kai kana tsaye, a ce ka miƙa masa hannu, ai kaga bai ba. Amma in yana tsaye ba a ce ka zauna ba, a ce ka tsugunna ba, ka miƙa masa hannu. Sannan kuma can maganar da kawo ta mace, kaga ai mace ala babu aula ta yi haka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zan umarci wani ya yi wa wani sujjada, ya ce da na umarci mata su wa mazajen su sujjada, amma Allah ya hana wannan. To kaga mace dan ta durƙusa wa mijinta yana zon ta bashi abinci, ba wannan ba damuwa ba ne ba. To amma masu zafi abin da suke cewa, in hina kana tsaye ka je gaban wani babba sai kai haka, to ka sujjada. Eh.
Mun taɓa musu da wani akan haka.
Eh.
Saboda kamar misali in mun yi wani mutum haka, malam sai ce wai na yi sujada.
Eh. Eh, ba ma wannan, ai wannan kama dafa gwiwa.
Sai ce wai na yi.
Wannan kama dafa gwiwa ba haka ba.
Kawai haka wani ce na yi sujada, sai ce wai na yi sujada. Sai masa wannan ba su sujada wanda na sani ka sa mutum da kasa. Sai ce a ai wai duka sujada sujada.
A'a. Ita sujjada ba wai lalle sai an sa goshi a ƙasa ake kiransa sujjada ba, a zuciya ne abu yake. Duk abin da ka girmama ka sunkuyar da kai. Yanzu kamar Allah ta'ala lokacin da Banu Isra'ila yake ce musu suna tare da Annabi Musa, yake cewa su shiga Jerusalem, idan suka je su shiga ƙofar suna masu mai sujjadan, wadda kulul baba sujjada. In kun je shiga ƙofar garin, ku shiga kuna masu sujuda. Ka san abin da ake nufi a nan? Duk abin da malaman tafsir suka fassara ba sujjada ba ne ba ta goshi. A'a, abin da ake nufi a nan, idan za su shiga ƙofar su rusunar da kawunan su, kar su daga kai haka, kar su daga kai haka. Idan suka yi haka sun girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, su ma da suka zo abin nan ɗinsa, kharru lahu sujjadan. Nan ma malamai sun yi saɓani, wasu suka ce sujjada suka yi, wasu suka ce a'a ba sujjada suka yi ba, sun dai wato rusuna masa. To amma wasu malamai suka ce a wancan lokacin ya halatta wani yawa wani sujjada, ba haramun ba ne ba. Kamar yadda muka faɗa shekaran jiya wancan ne, ya halatta a yi gunki a gida, kamar zamanin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Ya amaluna lahu min mahariba wa tamathila. Ka gani, tamathil shine gumaka, duka suna yi, kuma ya halatta a wannan lokacin. To akwai abin da ya halatta a wasu shari'o'in, amma kuma a shari'ar mu bai halatta ba. An gane ko? To lokacin da za ka yi sadda kai da niyyar kai, wato ka kaskantar da kanka a gaban wannan mutumin, irin kaskantar da kai da kake wa Allah, to shine ba a son wannan kwata-kwata. Amma in ka san a matsayinsa na mutum ne, ba matsayin ko ibada ba matsayin komai ba, wannan daban ne. Wasu malamai sun sassauta, amma dai masu tsanani kam sun ce ko haka ba za ka yi ba. Kuma har da cikinsu akwai Albani marigayi namu na nan Najeriya, haka ya faɗa. Ko haka kai kayan sujada. Allah ya masa rahama gaba ɗaya. Jazakumullahu khairan. Na'am, sai Allah ya ce.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Na'am. Allah ta'ala sake kiran Ahlul kitabi a nan ma yake cewa ya Ahlul kitabi, ya koma zawwa littafi, Yahud da Nasara kenan. Lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke yin jayayya akan Annabi Ibrahim? Me yasa? Wa ma unzilat at-taurat wal injil illa min ba'dihi. Ko ba a saukar da at-taura da injila sai bayan Annabi Ibrahim. Kun san shi ne? Eh, kun san shi ne? Wa ya sanar da ku Annabi Ibrahim? Ba ku san shi ba. Kuma kun zo kuna jayayya a gaban wanda muka sanar da shi Annabi Ibrahim. Ko ba mu sanar da ku waye shi, amma ku kun zo kuna jayayya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa kuke yi? Me yasa? Illa min ba'di afala taqilun, shin ba ku da hankali ne? Ko wawaye ne? Kaga abin da baka sani ba. Shi yasa Allah ta'ala a cikin suratul Isra yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika anhu kana mas'ula. Kada ka yadda ka faɗi abu ba tare da ka san menene ba. Kada ka yi jidali sai ka san meye. Duk abin da za ka furta ka sani Allah ta'ala yana sane da kai, kuma za a rubuta. Da haka Allah yana zargin Yahudu da Nasara, wato suna jayayya game da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, inda kowa yake cewa Annabi Ibrahim nashi ne. Allah ta'ala kuma sai ya rabe a can ma yake cewa me amma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Can ma irin wannan jidalin ne, sai Allah ta'ala kuma ya warware. To nan kuma ya zargin su yake ce me yasa ma suke jayayya, su da ba su sani ba, shin mahaukata ne su? Haka Allah ya ce afala taqilu, ba ku da hankali. Malaka ta yunkiru ta'ala ala al-yahud wan nasara fi mahajatihim fi Ibrahim al-Khalil. Allah na zargin Yahud da Nasara wurin wato jidali da suke game da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, wa da'awa kullu ta'ifatin minhum annahu kana minhum. Kowane ɓangare sun yi da'awa Annabi Ibrahim nasu ne. Kama kala Muhammad bin Ishaq bin Yasar, kamar yadda Muhammad bin Ishaq bin Yasar ya kawo a cikin wato hadisi kenan. Yake ce haddathani Muhammad bin Abi Muhammad Maula Zaid bin Thabit حدثني سعيد بن جبير عن عكرمة عن ابن عباس قال اجتمعت النصارى نجران وأحبار يهود. وترانا كريستوتين wato Najran sun taru da su da malaman Yahudawa. Nan sai kira su da wato Nasara, ahbaru Yahud, malaman Yahudawa, saboda su ne akwai ilimi dama. Su kuma Kiristoci ba su da ilimi. Haka Allah ya siffanta su, a ghairil maghdubi alaihim wala ad-dallin. Haka Allah ya siffanta su. Wa'ancan suna da ilimi, shi yasa Allah ya fushi da su. Wannan kuma batattu ne kawai. Sai yake cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato sun taru a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatanaza'u indahu, sai suka yi jayayya a gaban manzon Allah. Faqalat al-ahbaru, sai Yahuda suka ce ma kana Ibrahimu illa yahudiyyan, Annabi Ibrahim bai kasance kowa ba face bai yahude ne shi. Faqalat an-nasara ma kana Ibrahimu illa nasraniyan, Kiristoci ma su ma suka ce Annabi Ibrahim Kirista ne. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ta'ala saukar da wannan aya, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima wa ma unzilat at-taurat wal injil illa min ba'dihi afala ta'qilun. Kaifa tad'una, ya kuke kira ayyuhal yahudu, ku Yahudawa, annahu kana yahudiyan, cewa Annabi Ibrahim bai yahude ne. Wa qad kana zamanuhu qabla an yunzila Allahu at-taurat, kuma zamanin da Annabi Ibrahim ya rayu tana da tsawo kafin a saukar da at-taura ne.
Ala Musa, kan Annabi Musa. Wa kaifa tad'una ayyuhan nasara, kuma nasara kiristoci, me yasa kuke kiran haka din? Annahu kana nasraniyan, cewa Annabi Ibrahim wato kirista ne. Wa inna ma hadasat an-nasraniyya, kuma alhali kiristanci ya faru ba da zamanihi bidaharin, ya faru bayan zamanin Annabi Ibrahim da zamuna masu yawa. Wali hadha qala afala ta'qilun, da haka Allah ta'ala ce ba ku da hankali. Saboda menene? In ka kalli daga Annabi Ibrahim zuwa Yahudawa, abun ba wato lokacin yana da tazara mai tsawo. Annabi Ibrahim fa shi ne baban Ismail dawa da Ishaq. Annabi Yaqub jikansa ne. Sannan kuma shi Annabi Yaqub ba shi ba ne kuma bani Isra'ila. A shi ne baban Isra'ila, shi ne babansu. Su Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ‘yan uwansa su ne fa bani Isra'ila. Ɗakin su Annabi Yusuf su ne Yahudawa, ɗaya ɗakin kuma na wa'annan mazajen nan masu yawa su ne Kiristoci, su ne Nasara. To daga wannan ne fa aka taho, aka taho, aka taho. Akwai annabawa sosai kafin a zo kan Annabi Musa ma. To sai da aka zo Annabi Musa aka saukar da Attaura, aka ce to wannan littafin yanzu an saukar na Yahudawa ne. Da Annabi Musa shi ma bai Yahude ne, ba wai bai Yahude wanda Bahaushe yake nufi ba. A yaren su ɗaya. Me yasa ake kiransu Yahudawa? Eh? Eh, banda yare, me yasa, me dalili ake kiransu Yahudawa? An nasabta su ne daga sunan Yahuza. Yahuza kanin Annabi Yusuf. An gane wannan? Shine Yahuda, ana kiransa Yahuda, ana kiransa Yahuza. Domin da zalun da dalun suna wakiltar junansu. Ko a cikin Qur'ani akwai. Allah ta'ala ce wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fa hal min mudhakkir fa hal min mudakkir. An karanta da min mudakkir, an karanta da min muzakkir, ko fassara ɗaya ne. To haka nan Yahuza da Yahuda ana kira sunansa ne gaba, duka sunansa ne. To da ana kiransa, wasu suna kiransa wato Yahuza, wasu suna kiransa Yahuda. To daga nan aka samu sunan Yahudawa. Kaga ashe kenan ba wai jinsin ba sunan ba ne illar, a'a, aikin wa'annan shine illar. Kuma inda suka samu illar daga Annabi Musa, daga zamanin Annabi Musa, daga nan suka samu wannan abu. Kuma shi zamanin Annabi Musa ba wai kafiran su ne Yahudawa ba wannan lokaci, a'a, musulman su ne Yahudawa. Domin kafiran su Fir'auna ne ko? Shi kuma Fir'auna wa yake gallazawa? Yahudawan. Su Yahudawan kuma su ne musulman. To kaga kenan me? An kana addu'a ka ce Allahumma dammir al-yahudu wan nasara, yaya? Suna ne kawai. To amma a zuciyarka in kana nufin wato aikin su, to shikenan. Saboda me? Innamal a'malu binniyat. Abin da yake cikin zuciya shi Allah ta'ala zai karɓa. Bawa zai kuskure a baki, amma Allah ya san ba haka bawan yake nufi ba, to sai ya rubuta masa daidai din da yake nufi. Ba za a rubuta masa kuskuren ba, saboda kuskuren ba da gangan yayi shi ba. Inda da gangan yayi to shine sai a rubuta masa, amma tunda kuskure ne ba za a rubuta masa ba, sai a rubuta masa asalin daidai din, tunda an kalli zuciyarsa ta nufaci daidai ne, daidai mai sai ta kuskure. Wallahu ta'ala alam. Na'am, sai Allah ya ce
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما ليس لكم به علم فيما ليس لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na ita wata ayar ka cokar ɗinta inkari ne akan wanda zai ji dali ba tare da ilimi ba. Duk wanda zai musu ba tare da ilimi ba, duk wanda zai raddi ba tare da ilimi ba, to wannan aya tana yi da shi. A zai yanzu mu zamanin raddi ne, kowa ma raddi zai yi. A raddi halal ne. Akwai maganganun malamai da ake cewa laular menene laular rududu ko laular rududu ko menene gaban lastaqama al-islam ne ko ba da dan raddi ba da musulunci bai zauna ba. Raddi yana da kyau, raddi yana da kyau sosai. Masalan kamar raddi abin da ya shafi aqida, wani malami shigo da shubuha wanda ta shafi aqidar mutane, to yanzu a wannan lokacin wajibi ne malamai ire-irensu su masa raddi. A wannan gabar kuma ba a son ƙarami ya yi wa babban raddi, saboda in za a bar shi da shi babban zai kada ƙarami saboda bai da ilimi kamar wancan nan. Kamar kadiyar ta faru kwanan nan ko ai muna gani. Limamin Abuja ya yi wata magana, farko shi yana ganin kamar wato gyara zai, amma saboda ba field ɗinsa ba ne ba, ba ɓangarensa ba ne ba, sai shi ya zame. Ca ya yi akwai wata ƙadiyya ta Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ko shi yana ganin kafarsa ta zame game da wannan bayanin da ya yi. Ya ce yana so ya karkato da shi don kada yara su masa dariya. Ashe shi ma zai fada zai rufta. To garin gyara ashe ya rufta kansa. Ashe ya rufta kansa. To da ya gyara ashe kuskure ne, shi ne bai sani ba. Maganar da shi wancan ya faɗa, shi wancan fil ɗinsa ne, a cikin hadisi ne, to shi kuma hadisi ya karanta har professor ɗinsa. Shi kuma wannan ya karanta luga ne, yaren larabci har professor ɗinsa. To yanzu wanda ya karanci hadisi har professor da wanda ya yaren larabci har professor, dan Allah waye zai magana a cikin hadisi? In dai adalci za a yi. To kaga to abinda fa aka yi kenan, ake ta da jijiyar wuya, ake ta tada jijiyar wuya. Wanda bai isa ya raddi ma sai ya raddi. Wanda suka dace su yi raddin kuma sun yi raddi. Amma duka raddin da aka yi, ashe akwai wani bawan Allah da zai zo ya raddi. Raddin kuma ya zanto shine kusan na ƙarshe, shine mai zafi, kuma cikin minti 1 ko 2 ne ya yi shi, shine Sheikh Guruntum. Ya ce wannan abun maganar hadisin ahad, ai bai ma kamata a ce ɗan ɗariƙa ya yi musun hadisin ahad ba. Saboda menene? Shi fa ya yadda da mafarki ba, shi ya yadda da tunani ba fa. Eh, sannan kuma ya yadda da salatin da aka kawo, mutum ɗaya ne ya kawo ta. Duka wannan sai da ya ce ala babi aula ku yadda da hadisin ahad. Ya ce ala babi aula ko ku yadda da shi. Tab, a nan maganar ai ta zafafe su. Aka fito rutututututututu ana wata masa raddi. To ana son raddi a irin wannan gaba in dai aƙida ce. Ka san ita yanzu duniyar nan ba za ta zauna fa haka ba. Yanzu kaga ana cikin wannan, da kafin wannan ana kan me ƴan Kala Kato, ƴan tasiri. Sai wannan abun ya shigo. Shi ma ya yi trending, ya yi trending, yanzu kun san abin da ya shigo? Wai takalmin annabi. Kai ka ji dan Allah malam. Mutane sun rasa abin da za su faɗa. Wai takalmin annabi. Tun lokacin da wancan mawaƙin nan wanda ya rasu ɗin nan, me ya sunan nashi ma? Yawwa, wai fadar bege, wai da yake takalmin annabi, takalmin annabi ya fi kowa. Wai shi ne aka maido da shi yanzu, ko har malamai suke tattaunawa ko a kansa. Ko takalmi. Takalmin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, mala'ika ya zo ce cire su ka wurgar da su, suna da najasa. Kuma ya cire wurgar da su. Za a zo a ce wai takalmi Ya fi mutum a walaqad karramna bani adam. Allah ta'ala karrama dan adam. Allah karrama dan adam. Allah ta'ala bai nuna takalmin wani ya fi dan adam ba. Allah bai nuna haka ba. Na ji daɗin wani professor waɗan Tijjaniya a Kano, Umar Sani Fagge, professor ne shi ba, ko malami ne ɓangaren boko, malami ne ɓangaren addini, malami ne, bai taɓa zuwa ko ina ba. Ya fara karatu a gaban mahaifiyarsa a nan Fage, amma professor ne. Amma idan ka je yana bayani dole ka saurare shi. Amma kuma me, duk bayanansa ba za ka ga shirka ba, ba za ka ga bid'a ba. Shi kawai na ahli sunna ne, amma dai sunan ko dariƙa ce. Da ya ce musu shekaran jiya ne ina gani ya magana ko jiya ne, yake cewa duk wanda ya ce takalmin annabi ya fi kowa mahaukaci ne. Abin da ya gaya musu kenan. To amma da yake malamin su ne da ɓangaren su ne, shiru suka yi suka ƙyale, shiru suka yi suka ƙyale. Amma wasu suna cewa duk abin da ya danganta ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da abin nan. Har ake kawowa wata baiwa ta sha fitsarin annabi, gashinsa ana kaza ana kaza, duk wannan karama ce. To amma ai ba an ce fitsarin ya fi ɗan adam ba, a'a, amfani ya yi ga ɗan adam. Mun gane wannan? Gashin da ake cirewa a jika maganin cututtuka, shi gashin amfanar ɗan adam ya yi, ba wai gashin ya fi duka mutane ba gaba ɗaya. Duk abin da yake a jikin ɗan adam lazimi ne a gare shi, bai rabuwa da shi. To shi ɓangare ne nashi, amma abin da za a iya cire shi ya ciru. To annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kai rigarsa wurin bai hude ba, riga ba takalmi ba, da ya kai rigarsa wurin bai hude har ya mutu tana wurin hannun bai hude ba. Idan da tufafi ko takalmi ko riga ya fi mutane daraja, babu yadda za annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan kaya kai su gidan bai hude, bai yiwuwa. Amma kaga wannan kawai dai ana ta surutu ne kawai, ana ta hayaniya ne malam. Bai kamata a yi wannan hayaniyar gaskiya. Ya kamata mutane a tsaya a karantar da mutane. Amma da zarar an ɗauko za a karantar da mutane, kawai wasu shaidanu sai su harbo bindiga kawai, su fasa wani bam mai wari a yi ta ɗiba, a hana mutane karatu. Kuma ko da za ka yi karatu a gefe ka jefa shi a cikin intanet, ba zai trending ba. Wancan abun shine kaɗai zai trending. Yanzu wannan karatun da muke a ce mu jefa shi ba zai, amma idan da za mu ɗauko hoton takalmi sai mu sa shi a gefe, wallahi kafin jibi za ga mutanen da za su yi magana a kai, saboda shi ne ke trending. Malala zakakka yadda ka sa takalmi, da na gaya ba gaskiya. Karka yadda ka sa wani takalmi, ba ma cikin wannan. Abinda Allah ta'ala ya ba mu gode masa. Wannan duk ruɗin duniya ne, ba wai dole fa sai an yi yawa, an samu miliyan, an samu kaza, ba mu kai haka ba. Idan abin da muke buƙata ko a fahimta. To yanzu duniyar ta koma haka. Duk abin da ya zanto na karuwa jama'a ba sa san shi. Amma inda za a yi wasa ƙwaƙwalwa a yi ta hayaniya, jama'a yanzu abin da suke so kenan kawai. Shi kenan. Idan ko ba takalmi, inda ka ji zuwa yayin intanet kawai za ka ga takalmi. Irin wannan takalmin da aka ɗauko, wayo takalmin annabi ne. Wanda malamai ma ba su yarda da wannan takalmin annabi ne ba. Haba malam. Wasu takalmi, wasu mummunan takalmi ne. Amma a ce shi ne takalmin annabi kawai haka nan. Haba malam. Haba malam. Ka gani? Kawai an ji an ɗauko hoton wasu takalma a wani wurin ne kawai aka ce wani takalmin annabi ne. Haba malam. Ko a ɗauko wani tsohon rawani a naɗe haka a ce wai na annabi. Haba malam. Ko kuwa ɗauko wata riga duk ta yayyage haka kaca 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 kaca. Wata 'yar shara wai rigar annabi ce, wa ya gaya masa?
Wata daɗe.
Eh, ta hukunce. Haka ake. Bayan Allah ta'ala ya ce mi wa wajadaka a'ilan fa agna, Kuma duk abu ƙazanta ku ɗauko ku dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku zo kuma ku sashi a intanet ai ta faɗa a kansa. Waye ce ina waye ce an haddada takalmin Annabi har waye wani har ana ɗaukar shi hoto? Ta ina? Ta ina? Yawa. Haka duniya take. Hatta ko da gawar ke da ake nuna a ce wannan gawar Fir'aun, duk fa ƙarya ce ba. Babu gawar Fir'auna fa yanzu a doron ƙasar nan. Amma an sa wasu gawar ke a cikin kwalba, an ajiye su a gidan tarihi a ƙasar Egypt. Mutane suna zuwa, wannan gawar Fir'auna ce. A ina? Wai saboda kafa hujja, al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Wana kafa hujja akan wannan. Ai malamai suka ce al-yawma wancan ranar ake nufi. Wancan ranar, al-yawma a wancan ranar, nunajjika bi badanika, za mu tsamar da kai da gangan jikinka, litakuna ayatan man khalfaka aya, domin ya kasance wanda suka zo gabar wannan tekun su tabbatar kai ba Allah ba ne ba, tun daga gawar ka ka mutu. Wannan ba shine dalili da Allah ya sa wato ruwan ya amayar da Fir'auna, ya jefa shi a gefe. Shine fa dan wa'annan mutanen su gani su tabbatar ba Allah ba ne ba. Amma wataƙila idan ruwan ya haɗe shi a ciki, ya zauna a ciki, sai a ce Allah ne, ai ya tafi ya koma sama. Yasa sai Allah fito da shi. To a wannan rana ake nufi, ba wai yau ba, rana ta yau ba. Kawai neman kuɗinsu ne kawai suka je suka sassaka abin nan, hotunan fara'in, domin duk wanda ya shugaban Egypt a wannan zamani kafin zuwan sojoji, Fir'auna sunan shi. Duka sarautar ne sunanta Fir'auna. Amma kowanne shi Fir'auna asalin wanda ya rayu da Annabi Musa, kun san sunansa? Wa san sunansa? Rantisi. Rantisi shine sunansa, ka je ka bincika, haka sunansa. Amma Fir'aun wannan sarautar ne take ba su wannan. Kamar a ce Hirakal da muka karanta yanzu, shi ma sarauta ne. Kamar Kaisar shi ma sarauta ne. Ta ba shi wannan sunan, masarautar da ake kiranta haka. Da haka mutane su shiga taitayinsu, a daina yaudarar mu wurin wato trending ɗin abubuwa. Kullum kana nan kana kallon wayar, kana neman update. Bari in duba, wani ya yi raddi yanzu, wani ya yi kaza. A babala, ga ibada nan gaban ka kaca-kaca. Wannan raddin da zaka saurara ba zai kara maka komai ba, ba za ka samu lada ba. In ka sake ma sai zunubi za ka samu. Yes. Dan in ka sake kana kallo, kai ma za ka yi posting ɗinsa, za ka yi sharing ɗinsa. To idan laifi ne, to kai ma ka yi sharing a cikin laifi, to sai me? Amma malamai manya idan suka yi raddi game da wani kasurgumin malami wanda yake so lalata tauhidi da aƙida, babu laifi. Wannan wajibinsu ne. Manyan malaman wajibinsu ne su fito su maidawa irin wa'annan malaman raddi, saboda in ka duba cikin littattafai na musulunci, littattafan musulunci, wani littafin za a gan shi mujallar wajen 10 ko 20, duka raddi ne akan wani. Lokacin da Ibn Taymiyyah yake raye, ai yawancin littattafansa raddi ne, amma a wannan lokacin raddin a cikin littafi yake, ba kowa yake sa baki sai me, sai wanda yake da ilimi. To amma yanzu raddin a magana yake, kuma ita magana kowa zai iya yi. Jahili ma zai sa kyamara a gaba yana wuki-wuki da ido malam, ya ja sunan wane, ya kawo hoton wane, ya kawo kaza, shi ma ya zagi. Amma idan da ana raddi a littattafai da larabci ba wasali, haba malam, wala ba su isa ba. Wani babban shehin malami wai yana karanta wani littafi, wai ba wasali, wai ba wasali littafin, wai ba zai karantu ba, a kawo masa mai wasali. Haba malam, ba ka iya karanta littafi, ba ka iya karanta larabci ba wasali, to ai kai wane ne sunanka? To ai karanta larabci da wasali matsala ne. Eh, bari ma ka ji. Karanta larabci da wasali shine matsala. Saboda me? Wasalin da aka yi shi za ka bi.
Akwai wasalin da barna ne, wurin bugu barna aka yi, kuma kai da haka za ka karanta. Amma in kana da wasali a kanka, ba ka buƙatar wasali. Kuma wasalin abin da yake sa a iya wasali shine nahau da sarfu. Su ne kawai. Kai iya nahau da sarfu ko shikenan. Kowace kalma ta larabci ba sai an mata wasali, kai da kanka za ka mata wasali. Yanzu in ka san ka'idar nahau cewa Bismillahir rahmanir rahim, tun da aka kawo bi ɗin nan na farko, ka san dole wa'annan sunayen gaba ɗayan su kisra ya kamata su ɗauka, wajibi ne. Kaga bismillahi, bismi Allahi, arrahmani, arrahimi, duka kisra za su ɗauka. Amma inda za ka ci da bi ɗin, sai ka ce mai ismu Allahu arrahmanu arrahim, saboda ba abin da ya musu mai jarra. Sai da wannan ne ake ganewa. Amma wai ce wai shi wai sai an kawo littafi mai abin da mai wasali. Wani babban shehun malami ne ba, wanda duk duniya ma an san da shi, kuma a Najeriya shi kaɗai ne a wannan ɓangaren. A can Zazzau. Allah ya kiyaye. Da haka sai mu dakata nan insha Allah. Abin da faɗa daidai, Allah subhanahu wataala tara mu cikin lada. Abin da ne kuskure kuma, Allah subhanahu wataala ya roƙo ya gafarta mana da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.